Masu sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda kamfanin Vikra Multimedia ta ɗauki nauyin kawowa tare da haɗin gwiwar Appsoft Teach Easy to Learn. Kamar kullum, yau muna ɗauke da darasi ne na musamman ta yadda za mu nuna muku yadda ake activating window, wato window ya baka dama komai da ke cikinsa ya riƙa aiki. Yanzu kamar yadda kuke gani, za mu tafi cikin setting ne inda za mu kulle Window Defender, wato abin da ke tabbatar maka da cewa windon ka yana ɗauke ya wani baƙon al'amari ya shigo, akwai virus ko babu virus. Hakan ya zama wajibi yinsa, domin hakan kaɗai zai baka dama ka yi amfani da wannan software na KM Speako. Idan ka bar Window Defender ka a buɗe, to tabbas zai kashe maka software ɗin. Sannan yanzu idan ka lura windon ka a nan, ka ga ba activating ɗinsa ba ne. Ga shi nan yana nuna wata alama ja, yadda yake nuna maka cewa akwai abubuwa da dama da ba sa aiki, don haka sai ka rufe shi. Yanzu za mu koma cikin folder. Kamar yadda kake gani yanzu, ka ga cewa wato features ɗinka ba sa aiki, ba ka da damar canja background, ba ka da damar canjawa windon ka theme, sai dai ka yi amfani da wannan dai guda ɗaya kawai da window ke zuwa da shi. Saboda haka yanzu za mu je kai tsaye wajen installation na KM Speako. Yanzu mun kwashe serial number sa bayan extracting da muka yi, mun yi pasting. Mun danna OK, yanzu muna installation kamar yadda kuke gani. Ga shi nan installation na ci gaba. Mun tafi next, yana neman folder da zai ajiye a cikin system drive ɗinka. Ga shi nan yana installation. Har yanzu dai a ɗan jira shi kaɗan ya kammala installation ɗinsa. Yana neman gurin da zai ajiye a cikin drive C ɗinka, wato system drive. To ya samu gurin ajiyewa, ya kuma ajiye shi, don haka kana iya share software ɗin. Yawwa, ka share shi ka zubar. Don haka yanzu idan ka lura za ka ga windon ka is activated. To madalla. To yanzu sai ka je ka buɗe virus wato Virus Defender, wato antivirus ɗinka da windon ke zuwa da shi. Yanzu ka ga ga features ɗinka nan, hotuna kala-kala kana da damar canjawa kamar yadda ka ga ga su nan iri-iri muna canzawa. Mun canja su, yanzu windon ka ya zama genuine daidai da wanda ake siye $200 da wani abu, ka same shi kyauta. Ga wanda ke buƙatar wannan software da ake activating window KM Speako, za mu ajiye muku link inda za ku tafi shafinmu na appsoft.com domin samun software kai tsaye kuma kyauta. Sai wani lokaci za mu sake haɗuwa da ku a wani darasi na gaba. Mu huta lafiya.